Shin sabon shugaba Bola Tinubu ya san irin girman tasirin kalamansa kan yunkurin janye tallafin man fetur ga rayuwar 'yan Najeriya? A cikin ƙasa da sa'o'i 24 da shugaban ya yi furcin janye tallafin dai, abin ya fara girmama har ta kai ga yanzu haka an wayi gari litar mai ta kai naira 1,200 a jihar Ebonyi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A sassa daban-daban na Najeriya kuwa, yanzu duk wanda ya samu litar man kan ƙasa da naira 500 zai yi murna tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, sakamakon yadda fetur ɗin ya yi tashin goron zabi sakamakon furucin shugaban ƙasa. Alhaji Dahiru Buba, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur wato Ipman, mai kula da jihohin Adamawa da Taraba, ya bayyana ainihin abin da ke janyo ƙarancin man fetur saɓanin zarge-zargen da ake yi musu na haddasa tsadar man fetur.
Mai dai shugaban kasan da ya zo sabo ya ce an yi subsidy. Wanda shike mu dai lokacin da aka ce mana za a yi subsidy ƙarshen watan 6 shine tsohon shugaban kasa ya bar subsidy akan June. So yanzu da wannan ya zo ya ce shi an tafi subsidy. Kuma ba wani independent ko wani a shirye, sai karab kawai yanzu an yi subsidy din. So mai din ma ba ma da shi. Ko sati ɗaya zan ce depo depo sun daina sayar mana mai. NNPC kayan da muka saya a hannunsu ba su bayar ba. To, Ipman kam dai tabbas dukanmu daga manyan mu har zuwa mu a camomi na sai kowa yana ta magana cire tallafi. Mu a waje mu ba daidai bane a yanzu. Saboda alkawarin da muka ɗauka da federal government a lokacin da ya wuce akan sai an gera depo, sai an gera depo, sai an gera refineries kamin nan a zuwa cire subsidy din. To yanzu ba gera refinery ba, ba ma gera depo din ba. So yanzu karab an zo an ce an cire. To a gaskiya mu kama a ra'ayin mu ba mu yadda ba.
Kimanin naira tiriliyan 6 ne dai gwamnatin Najeriya ke kashewa a duk shekara a matsayin kuɗin tallafin man fetur, lamarin da gwamnatin ƙasar ta ce ba mai ɗorewa ba ne. Domin nuna da gaske yake, Bola Tinubu ya yi sauri ya janye tallafin, wanda duk lokacin da aka janye shi kan haddasa karanci da tsadar man fetur ɗin. Shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ya shaida wa kafar yada labarai ta DW muhimmancin matakin da gwamnatin Tinubu ke ƙoƙarin aikatawa.
Bangaren ƙasar nan za a ga cewa talaka yanzu ma biya wannan kuɗin suke, amma aljihun mutane ake zuba wannan kuɗin. Saboda haka wannan zata fito da wannan kuɗin daga aljihun mutane ta shiga cikin asusun gwamnati ya yi musu amfani, shine bambancin.
Layin mai yanzu haka ya cika ko ina a Najeriya. Me za ku domin ganin cewa wannan layi ya bata?
Za su warware dama tsoro ya kawo shi, mutane suna gani bari in sauran saye mai cikin kuɗi a haka mu a canza. Su kuma 'yan kasuwa suna tsoron cewa ba su ma san farashin ba, kada su sai da wanda yake hannunsu.
Wace rawa matatan man Dangote za ta taka a wannan batu?
Zai kawo saukin kuɗin da ake ɗauko daga jirage daga wasu ƙasashe, saboda haka za a samu ɗan tallafi insha Allah.
Duk da wannan bayani dai, tuni 'yan Najeriya suka ce sun fara ɗanɗana kuɗar su, inda suka ce sun hango matakin na sabon shugaban ƙasa Tinubu zai kuntata musu rayuwa.
Sunana Abubakar Halidu. To maganan gaskiya, ni ma bana goyon bayan wannan kuɗin tallafin mai da aka cire, don saboda duk wahalan zai ƙare akan talaka. Don komai a ƙasar nan ya ta'allaka ne ga farashin mai.
Lita akwai na sha 350 gaskiya jiya. Na zo kuma to na sha 300 naira.
Akwai kuma 500.
A wani ai dan bumburutu ne wannan, su 1000 ba za su yi.
Malam Haruna Mai Gari, ƙwararre kan fannin tattalin arziki da ke koyarwa a kwalejin horas da malamai ta tarayya da ke Yola, ya bayyana cewa wannan mataki yana da kyau, amma akwai gyara wajen hanyar da aka bi ta aiwatar da shi.
Eh, ni a ganin na kamar yadda nake faɗin cewa ya ɗan sauri da ya kamata ya tuntuɓi masana, ya tuntuɓi 'yan kasuwa, ya tuntuɓi ma'aikata. Sa ina za a kawo sauƙi ma talaka, ba dai katsai da ya ce ya janye wannan tallafin. An ga irin wahalan da ɗan Najeriya ke fuskanta a yau. Masu gidajen mai tun kamin nan ma a taking effect an fara rufe gidajen man nan, mai ɗin ya hau, komai ya hau a Najeriya. Ba ma bakin ciki wai cire wannan ɗin, amma yadda ake bi a cire ɗin shine matsala. Talaka kuma damuwansa idan aka cire raran me zai ga a ƙasa? Kada a cire raran, mun ga abin da aka yi da kuɗin Abacha. An karɓi kuɗin an ce za a taimaki talaka, bayan da an ce za a taimaki talaka me aka yi da shi?
Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya dai tuni ta yi nuna damuwarta kan janye tallafin man fetur ɗin, inda a yanzu take ci gaba da tunanin hanyoyin da za ta bi domin nuna wa gwamnati ɓacin ranta. DW Hausa, Aisha Usman Gebi daga Yola.